من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba, 6 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 da 46 afwan, wanda ya dace hijiriya kenan, wanda ya dace da 9 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 44 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni. A yau da taimakon Allah tabaraka ta'ala za mu ci gaba da inda muka tsaya, kitabus sala, babu shurutus sala. A satin da ya gabata mun tsaya ne a matsalar yin sallah da najasa. Mutum ya sallah ya ga najasa sai bayan da ya idar da sallah, da kuma wanda yake cikin yin sallar najasa ta zubo masa a jikinsa, aka ce take zai yi ƙoƙari ya cire wannan najasa ya ci gaba da sallarsa. Amma wanda kuma ya san da najasar sai ya manta, sai ya zo ya sallah da najasar a jikinsa, sai bayan ya idar da sallah sai ya tuna, to wannan sai ya rama sallah. Da wanda bai san da ita ba ko ya jahilce ta, sai da ya gama sallah sai ya ga ashe a cikin najasa yake sharkaf, to shi ma suka ce a adar sallah, sai ya mai da sallah. To yau abinda za mu yi shine hukuncin mutumin da yake da ciwo a jikinsa sai ko ya karye ko wani babban rauni, sai aka ɗaura masa bandeji kuma aka haɗa da najasa a cikin bandejin. Shi dai kaga mai bandeji ai dole ya sallah da bandejinsa. To sai ya tabbata a cikin bandejin akwai najasa, to ya zai yi? Malam ya ce wa man jubira azmuhu bi najisin lam yajib qal'uhu ma'a ad-darari wa ma saqata minhu min udwin aw sinnin fa tahirun. Abu na farko shine wanda aka ɗaura masa bandeji ko aka ɗaura masa ciwo ko aka yi masa ɗori saboda karyewa da ya ko wani babban rauni, ko aka rufe wani babban ciwo nasa da najasa, kamar misalin aka ɗauko ƙashin mushe aka haɗa masa aka ɗaure masa, kamar ai kun san ana sa kara ko in mutum ya karye ana sa kara, to akwai inda suke sa ƙashi sai su haɗa da ƙashin don ya riƙe ƙafan ko hannun. To sai ya bayyana ashe mai ɗaurin nan ƙashi ne na mushe ya saka maka a jikinka, ko kuma ƙashin alade aka haɗa maka aka ɗaure maka jiki. Kamar yadda yanzu ana yin abin da ake cewa naqlul a'dha, transfer na gaban ko sassa na jikin ɗan adam, sai a je a ɗauko maka gaɓar ko ƙashin wata dabba ta najasa sai a jona maka a jikinka. Su waɗannan turawa su ba ruwansu da najasa ko haram, za su iya ɗauko abun mushe masu sama a jikinka. To akwai matsala ta naqlul a'dha, shi wannan wani karatu ne mai zaman kanshi.
Hukuncin malamai da bayanansu masu faɗi akan hukuncin a ɗauko gaɓar wata dabba ta haram, kamar ƙashin kare ko gaɓar kare ko wani abu na kare ko na alade, a jona a haɗa maka a jikinka kai musulmi. Me hukuncin wannan? Akwai maganganun malamai, za mu zo kan shi insha Allah lahikan. To yanzu mutum ne yana da ciwo a jikin bandejinsa kuma akwai najasa, kuma bandejin yana makale da ciwon. Malamai suka ce idan kana da daman ka ɓare bandejin nan ka cire shi kai sallah ba najasan nan, to lalle ka cire shi. Wajibi ne ka cire shi ka canja shi da bandeji mai tsarki, ko ka cire shi da wani abu mai tsarki. Tunda kai musulmi ne kuma kana sallah, sai ya bayyana an sa maka wani abu na najasa a jikinka kuma kana da ikon canja shi, to ka canja shi, kar kai sallah da shi. To idan kuma ba za a iya cire shi ba, in an ce sai an cire shi za a cutu, za a samu ta'akhuril bur, wato jinkirin warkewan ciwon ko kuma ƙaruwar ciwon. To wannan malamai suka ce fa innahu yatrukuhu fi jismihi, ka bar shi a gangan jikinka, ka je kai sallah a haka, a babu komai, saboda akwai darar, akwai cutuwa in ka ce za ka cire shi. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, millata abikum Ibrahim. Allah ya ce ba mu sanya muku kunci da takura kai a cikin wannan addini ba, hanyar babanku ne Annabi Ibrahim. Don haka duk wanda aka yi masa aiki a jikinsa ko ƙafarsa ko wani ɓangare na sassan jikinsa da abin da yake najasa ne, ya kuma bayyana gare shi ya sani kuma zai iya canja shi, to haramun ne ya sallah da wannan najasa a jikinsa. Idan kuma zai iya cire shi ba, akwai cutuwa, to ya bar shi. To sai hukunci na biyu, wata matsala ta biyu a karatunmu a yau. Menene hukuncin abin da ya fita daga jikin mutum ya ɓalle, kamar ɗan yatsa aka gutsure shi ya koma gefe, kamar fatar kunne aka cire ta, kamar nama a jikin mutum aka yanke shi, ko ya yi haɗari wani ƙarfe ya buge shi a cinyarsa ya farke masa wani nama curi guda kamar haka, mai hukuncinsa? Da ya fita a jikin mutum ko ya fita a jikin dabba, kamar saniya, wani abu ya ɓalle a jikinta ya fita. Malam ya ce wa ma saqata minhu min udwin aw sinnin, amma nan yana nufin mutum ne. Duk abin da ya fita daga jikin mutum na gaba ko sinnin, wato haƙori, fa tahirun, to wannan mai tsarki ne. Ma'ana duk abin da ya ɓalle daga jikin ɗan adam, kamar hannu, kamar ƙafa, kamar haƙori, kamar gashi, duk abin da ya fita ya ɓallo daga jikin mutum yana raye, gashi aka gan shi ya rabu da jikin mutum, wannan ba mushe ba ne, ba kuma najasa ba ne. Saboda me suka ce li'annal adamiyya tahirun hayyan wa mayyitan, saboda shi ɗan adam mai tsarki ne ko yana raye ko ya mutu. Saboda hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah ce innal mu'mina la yanjus, mumini baya najasa, baya zama najasa. Abu Huraira ne wata rana suna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna tafiya da shi, ashe akwai janaba a jikinsa. Don haka sai ya sullube, ya maza maza ya tafi, ya je watsa ruwa ya yi wanka na janaba. Sai Annabi ya neme shi bai gan shi ba. Sai ya ce ya Aba Huraira, ina ka shiga, ina ka je, ban ganka ba? Sai ce ai akwai janaba ne a jikina, don haka ba na so in yi musafaha in gaisa da kai, da janaba a jikinka. Sai ne maza maza na je na yi wanka, na zama mai tsarki. Sai annabi ce a innal mu'mina la yanjus, ai mumini baya zama najasa, mumini baya zama najasa. To da wannan hadisin malamai suka kafa hujja cewa duk wata gaba da ta balle a jikin dan adam to ɗahira ce. Hadisin da ya zo ma ubina min hayyin fa huwa mayyit bai shafi ɗan adam ba. Wasu suka ce a ya shafi abin da ba ɗan adam ba ne, shi ma da tafsili da maganganun malamai, Allah musu rahama. To wannan magana farko kenan. Shi ra'ayin mai littafin abin da ya gamsu da shi shine abin da ya fita daga jikin ɗan adam to ba najasa ba ne. Kenan ɗan adam ma in ya mutu gawar mutum ba najasa ba ce. Ko hadisin da ya zo yake cewa man ghassala mayyitan falyaktasil wa man hamalahu falyatawadda, wanda yi wa mamaci wanka ya je ya yi wanka, wanda kuma ya ɗauki gawa ta mamaci ya je ya yi alwala. To ba yana nufin cewa ɗan adam najasa ba ne shi yasa aka ce dan an masa wanka ai wanka. A'a, kawai dai kwaɗaitarwa ne na tsafta, shi yasa ma aka ce wankan ba dole ba ne, kuma alwalar ma ba dole ba ne. Dan ka ɗaga makara kawai ka raka ta a ce sai ka sake alwala, ko kuma ka je an yi wankan gawa da kai ba dole ba ne. In kai yayi kyau, mutum ya wankan gawa ya koma gida ya wanka, wannan tsafta ne. Ba mamaki wani mamacin akwai dauɗa a jikinsa ko akwai cuta da ta kashe shi ko akwai wani abu da sauransu, ba laifi mutum in yayi wankan gawa ya koma gida ya watsa ruwa ya wanke jikin shi. Magana ta biyu, wasu malamai suka ce ai ina duk abin da ya fita daga jikin ɗan adam in dai ya balle daga jikinka, in dai ya balle daga jikinka to wannan najasa ne. Suka ce yanjus bi mujarradil al-infisal, farce najasa ne, gashi najasa ne, ɗan yatsanka da ya balle najasa, in ƙafarka ta gutsure najasa ne. Aka ce idan mutum, suka ce idan mutum ya yi haɗari hannunsa ya ɓalle aka maida masa, suka ce to an maida masa najasa a jikinsa, an maƙala mai najasa a jikinsa. Me dalili? Suka ce ai yana fita daga hannun ɗan adam, daga cikin ɗan adam. To wannan wa ma ubina min hayyi fa huwa mayyit, mushe ne. Sai suka yi am, suka gamanta zancen gabaki ɗaya. Suka ce jini ma da ya fita daga jikin mutum, an harbi mutum, an yanki mutum, in dai jini ya fita daga jikin ɗan adam ya ɗiga ya zuba, to ya zama daman masfuhan, jini bai wuƙa, haramun ne. Allah ya ce au daman masfuhan au lahma khinzirin fa innahu rijs. Daka su a wajensu a wannan ƙauli jini ma najasa ne. Daka in jini ya taɓa rigarka sai ka wanke, in ka yanke hannunka da reza sai ka wanke. Wannan ƙauli ne a cikin maganganun malamai, Allah ya musu rahama. Da haka ya zama najasa a saboda wannan hadisi da aka ce wa ma ubina min hayyin fa huwa mayyit. An gane ko? To amma maitatul adami, mushen dan adam ko dan adam da ya mutu, wannan tahir mai tsarki ne. Zancen da yafi inganci dai shine dan adam duk abin da ya fita daga jikinsa ba najasa ba ne ba, mai tsarki ne. To sai hukunci na gaba, malam ya ce wala tasihu salatu fi maqbaratin wa hushin wa hammamin wa atani iblin wa maghsubin wa asdihatiha wa tasihhu ilaiha ولا تصح الفريضة في الكعبة ولا فوقها وتصح النافلة باستقبال شاخص منها. To sai maganan hukuncin sallah a makabarta. Malam ya ce sallah ba ta inganta idan an yi ta A makabarta. Ka ce sallah haram ne a makabarta. Wani ya je ya yi masallaci a makabarta, ko cikakken masallaci na juma'a ko musalla, haramun ne, kuma sallar ba ta yi ba idan an yi ta a cikin makabarta. Kuma masallaci da aka yi shi a cikin makabarta an yi haram, an aikata saɓon Allah, kamata ya a rushe shi, ko a rushe shi, ko a kwashe gawawwakin makabartar gabaki ɗaya a bar masallacin aure. Me yasa? Manzon Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, la tusallu ila al-qubur wala tajlisu alaiha. Kar ku yi sallah kuna kallon kabari. Ila al-qubur, hadisin ƙarara yake, kada ku yi sallah kuna kallon kabari ko makabartu makwantai. Wala tajlisu alaiha, kada ku zauna akan kabari. Irin masu zuwa jana'iza ba a gama binne gawa ba ana tono, lokaci ya tsawaita sai mutum ya samu tudun kabari ya zauna, haram. Aka ce da ka zauna akan kabari gwanda ka zauna akan gaushin wuta, ka buɗe duburarka ka zauna akan gaushin wuta. Amma malam ka je ga yadda ake jahilci a makabartunmu. Mutum an je kawai ya zamansa kawai, ba abin da ya dame shi. Musamman irin wanda ake musu ɗan filasta filastan nan, sai mutum ya zauna, to ba karatu ba a zuwa makaranta, kuma ba lallai ka gaya masa ma ya yadda ba, ka ga mu kaka kawo mana sabon addini. Shikenan ana yin kurakurai da yawa a yau idan mutane suka je makabarta. Kamar yadda sunna ta tabbatar, Sheikh Albani Allah ya masa rahama ya yi bayani cewa manzo Allah ya ce kada a shiga makabarta da takalmi, a cire takalmi don girmama mamatan. Ba daɗi ko mutum a raye yake kai ta tsallaka shi da takalmi, ba daɗi. Da haka don girmama su aka ce kar a shiga da takalmi. Wani ya ga annabi ya ga wani bawan Allah ya shigo da takalmi, ya ce ya sahibu sibtiyataini, ya ma'abucin takalma da aka yi su a garin Sibt a ƙasar Yaman, in ban manta ba, alqi sibtiyataika. Manzo Allah ya ce ka wullar da takalmanka, yaya za ka saka takalmi a cikin makabarta? Ya cire ya wullar da su. Haka aka yi. To amma wasu malamai sun yi tawili, suka ce ai takalmin da aka hana a shiga da shi takalmin da aka yi shi ne a garin Sibt. To sai ka ce ka tambaya me hikimar a ce kurin takalmin da aka yi shi a garin kaza shine ba za a shiga da shi ba, me yayi, me laifin takalmin? To amma wannan tawili ne na waɗanda suka halatta a shiga makabarta da takalmi. Sai ce ai kai naka ɗan China ne ba ɗan Sibt ba ne, naka ɗan Bamfai ne ba ɗan kaza ba ne. To amma dai min babul ihtiram da girmamawa da fita daga saɓani, in dai ba makabarta akwai zafin rana ba za ka cutu, shi kuma addini bai baka dama ka cutu kai wani abu na bauta ba, an ɗaga maka ƙafa, ko kuma akwai ƙaya ko akwai ciyawa ko akwai zargin ko kunama ko wani abu dai, ko mutum yana da ciwo a ƙafansa, akwai wanda ba zai iya taka ƙasa ba, ƙafar ba ta da kyau, tana da matsala, to wannan mai larura ne. Kamar yanzu cikin damana akwai ciyawa da yawa cikin ƙabarta, akwai tsoro mutum ya taka haka. To amma in dai guri ta suke, yanzu kamar irin makabartar Baki'a sun yi hanyoyi, duk sun yi interlocking ɗin makabartar, duk inda za ka shiga akwai hanyoyi, wanda mu wannan wayewar yau har yanzu bata zo mana ba a cikin makabartunmu, wanda ya kamata duk makabartu a yi su cikin tsari, a rinka fitar da mai yan ƙananan hanyoyi na zuwa da dawowa, a yi interlocking ɗinsu gaba ɗaya, a ƙure, a dawo, a ratsa, A shiga a yayyanka su kaman wannan abin nan basin basin, kaman a yi su gida-gida haka, ta yadda kowane mutum zai iya kai ziyara ga mamacinsa. Amma yanzu idan aka binne maka mamacinka a wani wuri, bayan wata 5 ka dawo, za ka tarar da shi can tsakiyar makabarta kuma babu hanya. A wajen tsallake-tsallaken kabari za ka iya zurma ƙafarka ka faɗa cikin mai ramin kabarin wani. Rashin wayewa ne. Shi yasa aka ce hatta makabartunmu ya kamata local government ɗinmu, ina jin kamar makabartu a ƙarƙashin local government suke, ya kamata hukumomin local government da jihohin su kansu a fitar da wani tsari na musamman akan gyara mana makabartunmu. Sabuwar makabarta da aka yi ta, sai a fidda hanyoyi a cikinta, ɗan interlock kaɗan kawai, idan aka ɗan jejjera shi, aka tsatsaga aka tsatsaga, to ko ina ne zaka iya zuwa. To kaga wannan baka da damuwa, zaka iya tafiya ba takalmi, sai dai inda zafin rana. Kuma komin shekarun da aka yi, ciyawa ba za ta tsiro a kai ba, in ma ta tsiro za a iya, in ta tsiro za a iya cirewa. To duk inda aka ci gaba haka ake inganta makabartu a kula da su, amma banda makabartunmu, mu kan bambancin su da bola kaɗan ne kawai. Gafiyoyi fa a cikin makabartu, gafiyoyi, wato manya-manyan ɓeraye a cikin makabartunmu. Waye ma yake tunanin ya sa maganin ɓera a makabarta? Wa yake tunanin ya je ya sa maganin gafiya a makabarta? Su ta tona ramin mutane suna barna da macizai a cikin makabartu. Me yasa? Saboda ba a kula. Yanzu daidai ne ni da kai yanzu da muke da daraja, kawai dan mun mutu mun shekara ɗaya shekara biyu sai a bar mu a wulakance, ba za a kula da inda muke kwanciya ba. Yanzu kawai mahaifinka shikenan laifinsa ya mutu, sai kawai ka ɗauke shi ka kai shi makabarta ka binne shi ka rabu da shi, ya zama bola. Sai dai 'yan yankan ciyawa su je su yi ta yankan ciyawa suna sayarwa. Wasu ma saboda tsabar rashin hankali ma, wai an zo gyaran makabarta wuta suke bunka mata. Wuta fa, wai za a ƙone ciyawa. Ba a sa, annabi ya hana ma zuwa da wuta makabarta. Hatta fitila kunna wuta a makabarta, malamai cewa suka yi in dai ba larura ba, ana gudun barayi ko ta'addanci na ɗan adam ko wani abu, ba a sa fitila. Amma wallahi malam, wuta sai kaga an saki wuta wai tana ƙone wai ciyawa, kalanta tsallaka ta shiga ta je ta ƙone ƙashin wani. Wannan akwai rashin hankali a ciki. To amma matsalar shine malam, waye zai hana su? Waye zai yi magana akan wannan? Wace hukuma ce ma ta damu ta yi magana akan makabarta da kulawa da ita? Wani ɗan siyasa ne yake alkawarin in ya ci zai gyara wa mutane makabartarsu? Ga matsi da makabartun nan suka yi, matsi. Yau mutane idan sun mutu da dabaru ake nema a katsinan a katsinan. Wallahi sau da yawa mun je binne mamata, idan an zo zura mamaci a gefensa za ka hango ƙasusuwan ɗaya mamacin, ko in bai daɗe da mutuwa ba likafanin, ko alamar ainihin wato datti-dattin rididdigewansa a wurin, ko tukwane za ka ga tukunya ana sara, za ga tukunya saboda matsin wurin. Makabartu sun cika, an ƙi a samun musu wurare, amma mutane sai yanka filaye suke suna sayarwa. Wannan ya sai fili na miliyan kaza, wannan ya sai fili na miliyan kaza. Ku rinka kula, duk garin nan inda ake yanka filaye, ana yanka filaye, za ka tambaya ina makabarta take a cikin filaye, unguwa guda wallahi ba makabarta, saboda tsabar rashin tunani da bala'in san duniya da gina ta. Kuna ta gina gidan duniya amma ba ku gina gidan lahira ba. Wanda kamata duk fili daji da aka yanka, na sani a ka'idar gwamnati ana cire makabarta, ana cire kasuwa, ana cire filin ball, filin wasa da green area, wurin da a shuke-shuke na shaƙatawa a ka'idar gwamnati a rubuce haka ne, amma ba sa yi. Duk wanda yake babba ne a wurin shi duk zai sai da wurin, ya karɓe kuɗin ya soke abinsa. Ga mutum malam ya gina gida iya ganinka, ya tara filaye iya ganinka, amma fa bai tanadi inda za a binne shi ba. Galibin mu ba mu san ma ina za a binne mu, ko wasiya ma mu ce a kai mu makabartar kaza ta dan fi dama dama babu, kawai a rubta ne, in ka mutu ko ina ma a kai ka. Wani kuma an je an binne masa uba akan hanya, duk wanda zai shiga makabartar nan sai ya taka kabarin ubansa ya wuce. Ai ta ɗiban ƙasa ana ɗorawa, ba mutunta ɗan adam malam. Amma malam ku je ku ga duk wanda ya je umra ko aikin hajji, ya je Madina ya kalli makabartar Baki'a, ya ga samfur, ya ga inda ake kulawa da mutane.
Mu fa ci bayan mu fa malam akan harkar mutuwa da kula da mamaci, wato abun bakin cikin ya wuce duk yanda kake tsammani. Yanzu malam duk inda aka ci gaba a duniya malam, idan an yi masallaci babba irin wannan, to sai an yi wurin wankin gawa. Ɗaki ne ake babba a ƙayata shi, a yi wurin da ake wankin gawa, a saka famfuna, a sa hita ta ruwan zafi, a siyo kafir kafir, a siyo sabulai, a siyo likkafanai. Masu hali su ta sayan likkafani suna ajiyewa, a ɗauki ma'aikata aiki. Duk tsiya a anguwan nan a wata a samu mutuwar mutum biyu ko uku. A yi ɓangaren mata, a yi musu training ya ake koya wankin gawa. A yi ɓangaren maza, a samu matasa ko dattawa wanda za a riƙa ɗan biyan su 20,000 30,000 a wata. Kawai in an yi mutuwa ba ka da damuwa kawai, saboda galiban mutane ba su ma iya wankan gawan ba wallahi. Abu na biyu, wasu kuma sun iya amma kyama suke. Ubanka ne ya mutu amma kana kyamar ka wanke shi. Abu na uku, wasu kuma tsoro suke. Wani da a wanke ubansa ya wanke ubansa gwanda aka yi shi haka, ba zai iya sa hannu ya taɓa shi ba, nesa nesa ake. To sai aka ce in kun yi masallatanku na zamani, ku ɗan yi ɗaki ɗaya, ku sa masa ruwa, ku sa hita, ku sa wuta, ku sa kaza. Duk lokacin da aka yi mutuwa a unguwa, tunda masallaci ne, in mace ce akwai ɓangaren mata masu wankin gawa. An sauƙaƙa. Sai a kawo, sai a wanke maka gawanka, sai a ajiye shi, a sa mai turare. Lokacin duk wace sallah, azahar ne, la'asar ne, magariba ne, a fito da shi masallaci. Duk wanda zai zo sallah gawa a ce a zo masallaci kaza lokacin kaza. In ma ba lokacin sallah ba ne, a fito da shi gaban masallaci a mai sallah. Masallaci yana da albarka. Duk lokacin da aka kawo mutum za a binne shi, za a yi mai sallah a masallaci, sai an samu mutane masu mai sallah. Amma malam har yanzu mutanenmu da attajiranmu da masu kuɗinmu da masu siyasarmu da masu wannan tunanin bai zo musu ba. Amma nan yi wa kaina gata ne, yi wa kanka gata ne. Da ka je a can murgina ka, wasu ba su ma iya wankan ba. Akwai gidan da aka yi mutuwa duk gidan ba wanda ya iya wankan gawa. In taƙaice muku zance, wallahi sai wasu maza aka samu ko mace ce. Na zo ni daga ƙarshe na zo ce ya aka yi wannan, aka yi wannan abu. Aka ce malam matan duk ba su iya ba. Kawai aka samu wasu samari kawai suka ce su sun iya. Suka yi ta tukwikwiya ta mace fa. To an rasa yadda za a yi. Likkafani ma an rasa yadda, ni ma sai da na ɗan sa hannu. Na ɗan yanka musu likkafanin, ba dai taɓa gawan ne ba, amma na ce ga yadda ake yi. Duk gidan duka, hatta maƙota da suka zo. Wata an ce a zo a wanke sai ta tattare, to Allah dai ya ji rai, ta fita. Ba za ta iya ba. A to yanzu ko a makarantunmu na Islamiyya, malaman Islamiyya suna ware wasu mata su koya musu wankin gawa, suna yi? Babu wannan wayewar. Sai ka tambaya wai idan mata suka mutu wai wa yake musu wanka? Wallahi a rubta ake ta yi. Jarumai ne kawai ake samu a cikin mata, ba ilimi. Kuma wankin gawan nan har babi fasali aka yi, ghaslul mayyiti, faslun fi ghaslil mayyit, saboda muhimmanci a shari'a an yi. Amma wa je makaranta yi koya? Haka ake da ka, saboda kawai ka mutu ai maza maza a lallaba ka, a tura ka, a danna ka. Ina wannan magana saboda samari matasa a gabana, wataƙila za ku zama attajirai ko masu kuɗi. Duk wanda zai gina masallaci ko zai gina wata foundation ta ilimi, ya yi wannan guri na wankin gawa. A gurare da yawa a kamar irin su Kaduna, su Abuja, za ga duk akwai, amma ban da Kano. Yawancin masallatanmu babu, har da nan da nake wa'azi babu. Ko tsoro ake ji na gawar, ko sakaci ne, ko me oho. Ku yi duk abin da yake na ci gaba ne na taimakon da'awa da addini a yi. Makabartunmu suna cike da kurakurai. Shi kansa tonon kabari fa mai ilimi yake insa, ba jahili ba ne. Hatta kabari yadda ake tona shi kala biyu ne kabari, duk akwai hadisai a kansa, da ashaku da allahadu. Ba jahili yake yi ba. Amma mu yanzu an bari wanda bai da aikin yi, ko wanda ya ga dama mai taɗawu'i mai tsoron Allah, wanda ya ga shi wannan zai yi rabi da rabi dan Allah, rabi rabi neman sadaka da taimako, ya je Allah musu albarka, sun yi ƙoƙari ai. Wallahi idan babu waɗannan mutanen masu tonon kabarin, wallahi za a je ma a rasa wa zai tona. Ba ilimi, Haka ake yi da ka. Kuma ina fa gaya maka, kai da kake kallo na fa, you are a victim. Kai ma abin ya shafe ka. Haka za ka mutu a tukuikuya ka aje abin ne ka haka. Waye ya sani yanzu, waye a cikin wanda a zo wai binne kabari akwai ka'idar yadda za a sa tudun kabari? Baka isa kai magana ba ma a makabartun mu. Duk wanda ya zo ana sa ƙasa a kabari ana cewa bari kai don Allah kabari tara mai ƙasa, tara ƙasa. Kuma annabi ya ce iya taki ɗaya ne haka, duk tudun kabari kai ya wuce taki ɗaya ɗin na haka. Manzo Allah ya ce Ali bin Abi Talib, je ka makabartar Baqi'a, duk kabarin da kaga ya haura taki ɗaya ka samu magirbi ka sare shi. Haka annabi ya ce ka sare kabarin. Amma mu yau tudu ake, sai ai tudun kabari ya kai teburin nan. Babanka ne ya mutu amma baka isa kai magana ba, matarka ce baka isa kai magana ba. Kana magana jahilai za su yi ma magana, dan su ne suke sarrafa makabarta. Gani za a yi ma ka zo da wani abu sabon addini, har ma ba a so a yi magana wani abu na sunna akan harkar binne mamaci. Hatta yanda ake shigar da mamaci cikin kabari annabi ya yi bayani. Amma yau waye, su waye suke cewa a shigo? Ka kula, su waye? Su za su tona, su za su kane ne. Annabi ya faɗi waye zai sa mamaci. In an zo binne mamaci ana samun na kusa da shi, ko ɗansa, ko mijinta, ko kaza ɗinta, ko ƙaninsa, ko danginsa. Amma zuwa ake kai malam baka iya ba, matsa matsa. Mai tonon kabarin shi zai rungumi gawar ya sa, wataƙila ko alwala bai da shi. Kai kuma ɗa kana nan kana tsaye. Alfahari ne gare ka kai ka saka ubanka a kabari yayi. Shine sunna. Yaya ake sa? Min qibali rijlayil qabr. Ana shigar da mamaci ne ta kafar kabarin. Haka ake zura shi ta kafar kabarin, ba ta ka ake zuro shi ba, ta ɓangaren kafar kabarin, ta daman kabarin. Ga yanda ake kwantar da shi, ga yanda ake tsaye da shi, ga yanda ake kaza. Duka yana nan a littafi a rubuce. Amma mutane sun sauka, sun bar wa al'ada da gargajiya. Mu ba haka muka saba ba, mu ba kaza kaza. Wani ma da aka zo za a je abin ne mamacinsa, da tayil ɗinsa ya tafi a bayan buɗin mota, da buhun simintinsa da yashinsa abinsa, saboda tsabar jahilci da rashin ilimi. Annabi ya hana a jasse kabari, a yi mai siminti, ba a saka wa kabari tayil, ba a gini, ba a sa masa bulo, ƙasar ma kaɗan ake ɗorawa. Wani zai ce ai ruwan sama in kun ce a kwashe. Ka san kuskuren da muke yi? Sai a zo tonon kabarin sai a kwarfaci ƙasa ta sama sama sama. To tunda kun kwarfaci shi sama sama kuma kun sa mai tukunya, ba dole kabarin ya tudu ba? Ya ake yi? Zurfi ake yi. Ba na manta wallahi lokacin da aka je tonon kabarin Sheikh Jafar rahimahullah, wallahi ya kusan ƙugu. Haka aka tona shi da zurfi saboda ai sunna. Can ƙasa sai ka sa gwiwarka can. Alhamdulillah ala sunna aka binne malam. To kaga idan mamaci yana cikin ƙasa ko ba kun yi yayi zurfi ba, sai ku sa shi, ku sa mai tukunyarsa, sai ku tura ƙasa duk ƙasar da kuke so tunda ya zurfi, ba wani ruwan da zai zo kwashe shi ko. To dan kun saka iya tudun taƙi ba komai. To karfatarsa ake yi ta sama sama, kuma in kai magana ce ai baka iya ba, amma gashi a rubuce a sunna. Shi fa kabari ko rijiya zurfinsa in ya kai rijiya kai shi sunansa mai kabari, ce aka yi abun da mutum. Wannan lahadu da ake yi ai jinsa ake mai zurfi, sai a jera mutum 90, mutum 80, mutum 60, mutum 50, mutum rami ake mai zurfi, a tafafakan gabar ɗinsa a zira shi kamar durowa ake yi, a sa wannan a sa bulo a bayan shi, a sa wannan a sa bulo a bayan shi, a sa wannan a sa, haka za a jera shi ɗabaka ɗabaka ɗabaka. A rami ɗaya sai a jera mutum 10 iya zurfin ramin. To akwai wani aibu ne dan an yi kabari mai rami? To ba sa yin mai ramin, sama sama ake kwarfatansa. To shi yasa dole sai ake saba sunna, tunda in aka yi shi sama sama to dole ka sa mai ƙasa mai yawa, tukunyar ma kaɗai ta hau. Da wani bidiyoyi, a kada fara sa wacce ƙasar, a wannan ita aka fara tonowa, a wannan duk ƙasar da kasa ta yi, ko me kasa ka binne shi. Ai ta hukunci ba da ilimi ba. Ya kamata a yi ƙoƙari a gyara, kuma in an samu ci gaba nan gaba a samu wasu masu da'awa na sunna A ɗauke su, local government ta ɗauke su aiki a makabarta, aikin su kenan. Da warawaninsu da asuwakinsu, duk gawar da aka kawo su taimaka su yi nasiha, abin ne ta alas sunna. Akwai laifi dan an ba su 50,000 a wata suna wannan aikin? Mutum daga safiya ya je zuwa azahar, wani kuma ya ɗauka daga azahar zuwa la'asar. Akwai laifi don local government ta biya musu? Da su da masu aikin shara, wa ya fi muhimmanci? Ba wani aibu a ciki, amma tsarin da za mu kawo na ci gabanmu ma ba mu da shi. Haka muke tafiya barkate. Allah gyara mana. Kar ku yi sallah a makabarta, haram ne. Kuma duk masallacin da ka san a makabarta ne a garinku, kar ka je sallah wurin. La tusallu ila alquburi. Malamai suka ce fala tasihhu salatu fil maqabir. Sallah bata inganta a makabarta ba. Li'anna hadha wasilatun min wasa'il shirki. Saboda yin sallah a makabarta hanya ce daga hanyoyin yin shirka, bautar wani Allah. Fala tasihhu salatu inda alquburi. Bai halatta ai sallah wajen kabari ba, saboda manzo Allah ya ce la tattakhidul qubura masajida. Ku daina riƙan makabartunku masallatai wurin sallah. A wata riwayar wala taj'alu buyutakum qubura. Kada ku mai da gidajenku su zama makabartu. Me hadisin yake nufi? Saboda ai makabarta ba a sallah. Kar ku ƙi yin sallah a gidajenku, kar ku ƙi yin ƙiyamun laili a ɗakunanku, kar ku ƙi yin sallolin nafilfili a gidajenku, ku mai da gidajenku kamar makabartu. Malamai suka ce annabi yana nufin saboda makabarta ba a sallah. Yau ku ga al'umma annabi har masallacin juma'a ciki gina a kabari. Nan yi magana, ai ba kwa san Allah, ba kwa san annabi, malam saba annabi karara. Bauta kaburruka. Wallahi akwai wata ƙasa da naje a cikin ƙasashen nan na Afirka, sallar idi ma a cikin makabarta suke. Sai da 'yan ƙasar suka kai ni suka ce malam cikin wa'azin da za ka yi a garin nan, kai wa'azi akan ranar idi. Suka kai ni suka ce ka ga nan tsakiyar makabarta, wallahi anan ake sallar idi. Har inda liman yake aje shi sallah a cikin makabarta. A wata ƙasa cikin ƙasashenmu na Afirka ɗin. Suka kai ni wani kabari suka ce wannan kabarin, kai wannan kabarin yana cin kuɗi. Iyalansa ne suka zo suka ce duk wanda ya zo makabartar nan bai je ya bada wani abu ba, to duk abin da ya same shi bayan ya koma shi ya jiyo. Muka je muka gan shi ziyara, muka ce Allah ya fi maka bawan Allah. Wani ɗalibi yana tsokala ta, malam haka za a fita ba za a bayar ba? Na ce baran bayar ba. Ai ba a zuwa ba a bada wani abu ba, ba a zuwa ba a bada wani abu ba. Haka in ka je ƙasar Sudan su ma akwai bautar kabari. A'a, ga kabarin nan ga gurin ajiye kuɗin, kuma abin mamaki kuɗin in suka taru suka taru sai a dawo sai a nemi ina suke. Wani ne yake yankar dare ya zo ya tattare. Allah ya sauƙi. Ta wani wai ubansa ya mutu, irin mutanen can, baban shi ya mutu, sai aka ce a kai shi, oh masu ziyara, albarkacin masu ziyara. Ka ce ai malam ya ce a binne shi a ɗakinsa. Shi malam ɗin shi ya ce a binne shi a turakarsa. Don haka da ya mutu a tsakiyar ɗakinsa a turakarsa aka tona aka binne shi. Ka san me albarkacin masu ziyara? A cikin gida ne, duk wanda ya zo ziyara gaida malam ya ɗan bada wani abu. Hakan kuma gaskiya suke samun na ci da sha abunsu. Suka ce su waliyan Allah ne, ai dole a ci albarkacin su, suna raye da bayan sun mutu. Kai, Allah ya raba mu da jahilci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi sallah a makabarta, ya hana a riƙi makabarta wajen sallah, ko ginannen masallaci ko ba ginannen masallaci ba, musalla. Fala tasihhu as-salatu fil maqabir. Ko kabari ɗaya ne malam, ko kabari ɗaya aka kuskura a gida, a gidanku aka binne muku wani jariri ko wata mata ko babanku ko wani malami, in dai an binne shi a wannan gurin to haramun ne a wannan kewayen da'iran gurin ayi sallah. Haka malamai suka ce walau kana qabran wahidan, Idza salla indahu fa salatuhu ghairu sahiha. Kabari ɗaya ne a wurin, ko a gida ko a wani wuri, in dai mutum ya salla a wannan wurin to sallarsa ba ingantacciya ba ce. Da ka haram ne. Suna kafa hujja su ce ai kabarin annabi a masallaci yake. A'a, kabarin manzo Allah ba a masallaci yake ba, sallallahu alaihi wasallam. Dan kuwa faɗin wannan maganan tufka da warwara ne, zagin sahabbai ne ma. A ce annabi ya ce kar ai wannan, ko kuma ku ɗauko kabarin annabi ku sashi a masallaci. Abin da ya faru shine lokacin da annabi ya rasu an yi ta saɓanin ina za a kai shi. Ya rasu ne a ɗakin Nana Aisha, a hannun Nana Aisha. Sai na Abubakar ya ce ai na ji annabi yana faɗa su annabawa duk inda suke, duk inda annabi ya mutu a nan ake tona rami a binne shi, ko gusa shi ba a yi. Allah ne yake zaɓa wa annabi a ina zai mutu, a ina za a binne shi. Ka ji wannan? Da haka sai manzon Allah ya rasu a cikin ɗakin Nana Aisha, kuma ya zaɓi matar da annabin zai rasu a hannunta ita ce Aisha. Allahu Akbar. Yar gidan Abubakar mai albarka. Ta ce mata baina haqinati wa zaqinati. Annabi ya rasu tsakanin haɓata da ƙirjina, ina rungume da shi yadda uwa take riƙe jariri. Haka Allah ya ɗauki ran annabi a hannun Nana Aisha. Ta ji yana fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Allah ka haɗa da manyan manyan bayan Allah managarta madaukaka. Ta ce ya cika. Da haka aka ce kar ku ɗauki annabi, kar ku kai shi ko ina, ku binne abu nan. To lokacin masallaci yana nan gefe, ɗakin matansa, gidansa yana ɗamfare ne da masallaci. Labule yake ɗagawa ya shiga ɗakin Nana Aisha. Kaga ai ba cikin masallaci ba ne. Da haka sai aka tona rami aka binne shi a gurin. Dan gudun fitina da komai sai aka kewaye gurin. Bayan wani lokaci Abubakar ya rasu, aka binne shi a kusa da annabi. Manzo Allah yana kwance haka daidai kafafuwansa, ta bayan kafafuwansa wajen gwiwoyinsa, ƙasan gwiwoyinsa, sai aka sa kan Abubakar a bayan shi. Sai na Umar shi ma Allah ya masa cikawa lokacin da ya shahada. Dama ya aiko na Aisha ya ce in Allah ya ɗauki raina, malam ka duba wayin Allah, waliyan Allah, su fa mutuwan ma fa kiranta suke, ni ne da kai ba ma so mu yi maganar mutuwa, wallahi ba ma so malam. Amma Umar yana kan mulki lafiyarsa kalau, ya aika wa Aisha ya ce don Allah ina neman alfarmaki, don ranar da Allah ya ɗauki raina, ran da na mutu ina so a haɗa ni da abokanaina. Su waye? A haɗa ni da manzon Allah da Abubakar, dan daman tare muke. Dakhaltu ana wa Abi Bakrin wa Umar, wa kharajtu ana wa Abi Bakrin wa Umar. Aisha ta shiru ta ce to da kam na tanadi wurin wa kaina ne, saboda ɗakina ne, sannan kuma na so a ce Allah ya tashe ni tsakanin mijina da ubana, ga mijina a gaba, ga babana, ni kuma ina baya, haka na so. Amma ya amirul mu'minina, ka fi ƙarfin ka aiko neman alfarma a hana, babu damuwa. Ana kashe Sayyidina Umar, aka tunatar da Aisha alƙawari tunda ɗakinta ne, ta ce bismillah, iya wurin kenan. Aka zo aka binne. To wurin shine aka kewaye shi har yau har gobe. To sai aka zo aka ci samun ƙaruwar musulmi, ana yi wa masallaci tausiya, aka ta ƙara shi, aka ta ƙara shi, aka ta ƙara shi. Da aka sai aka zo aka kewaye shi, aka rufe wurin, aka fitar da shi daga hukuncin masallaci. Dan ko zuwa mutum ya yi zai ga irin yadda ginin shabbakin yake. Gini ne mustaƙilli, gini ne daban. Kuma su da suka yi wannan ba su ɗauke shi sun sa shi a masallaci ba. Babu wani wanda ya sa shi cikin salaf ya sa shi a niyan cewa wai wannan masallaci ne, babu. To kaddara an sa annabi kai a masallaci, to kai kuma wanne da wani dalili? To kuma ya za mu yi da waɗannan hadisan? Ba wani mutumin da yake da matsayi, yake da wata daraja, Wai za a zo a ɗauko shi a sa shi a masallaci a binne shi. Babu shi. In an yi kuma an yi kuskure, kuma ana iya tone kabari ko bayan shekara 100 ne. A kwashe shi, a toni ƙasar gefen gaba ɗaya, a ɗebe ta, a zuba ta a buhu, a kai ta makabarta a binne. In an yi haka ba a yi laifi ba. Don haka hadisan nan ba gogaggu ba ne. Ba a sallah ana kallon kabari, ba a yin masallaci a makabarta. Haka abin yake, haka annabi ya faɗa, kuma zaman lafiya bi abin da annabi ya faɗa. Wa hush, in an ce hush, haramun ne a yi wanka, a yi sallah a hush. Hush shine wasu wurare ne da suka tanada na biyan buƙata, kamar ka ce banɗakunanmu na gargajiya, gurin fitsari da gurin bayan gida shine hush. La tasihu salatu fil hushushi, la tasihu salat fi al hushush, da ha hushush jam'in hush. Bai halatta a yi sallah a cikin hush hush ba. Wanne wuri ne? Irin banɗakunanmu na zamani ko na gargajiya, a yi fitsari a yi bayan gida a ciki. To wani zai ce me hikimar da ta sa? Za ka ce shaidan ko za ka ce wannan akwai najasa. To bayan najasa kuma wuri ne na shaidan. Duk inda ake zubar da najasa ko fitsari ko bayan gida, to alkawari ne akwai shaidanu a wurin, aljanu da shaidanu marasa kirki. Me yasa? Allah ya yi shaidan shi kuma duk inda ƙazanta yake to yana wurin. Shi yasa duk inda aka samu bola to akwai shaidanu a wurin. Wurin datti akwai shaidanu, banɗaki akwai shaidanu. Shi yasa manzon Allah yake cewa in za ku shiga banɗaki ku yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'isi. Allah ka tsare ni daga sharrin aljanu maza da aljanu mata, manyan su da ƙananan su. Me yasa? Saboda wurin su ne. To yin wannan addu'ar da zaka yi in ka shiga, to ko ka zo zaka yi tsirara, Allah yakan kautar da su, ba za su ga tsiraicinka ba. Amma duk wanda ya afka ya faɗa ya shiga banɗaki bai wannan addu'a ba, kana kwaɓewa suna kallo, suna shan kallo, suna dariya. Kun fahimci wannan? Kenan hushush wuri ne na ƙazanta, wuri ne na shaidanu, ba a yin sallah a wurin. Sannan kuma ga najasa, kuma akwai girmama Allah ka zo banɗaki ka kabbara sallah? Ai ba girmama Allah a ciki. Kuma ba a ambaton Allah a wurin najasa, ko ambaton Allah ba sai dai kai a zuciya. Ba a tilawa alƙur'ani. Shine kuskuren mutumin da zai shiga banɗaki da waya ya kunna ƙur'ani a cikin banɗaki, wai shi mai son ƙur'ani ne. Kuskure ne. A'a, sai ka kunna ƙur'anin a wajen banɗakin, sautin yana zuwa maka. Amma ka shiga banɗaki kana tsuguno ka danna ƙur'ani ko ka danna wa'azi ana jan ayoyi kuma a cikin banɗaki, ka kai sunan Allah cikin najasa, kuma baka girmama Allah ba. Wa hammam. Hammam wuri ne da aka yi shi lil istihmam. Me lil istihmam? Wanka. Wato da a mutane a da suna yin wani wuri sai su tanadi wato ruwan zafi sai su ajiye a wani wuri. Kawai wannan wurin ba a fitsari, ba a kashi, kawai wanka ake yi. Istihmam, sai a sa ruwa mai ɗumi a wurin. To suna da wata al'ada wasu, idan mutum wai yana da wata larura ko yana da wani ciwo, to yakan shiga wannan wuri da aka yi shi aka tanadi ruwan zafi ana wanka, wai zai warke in ya shiga. To ba a yin sallah a ciki. Me yasa? Saboda wuri ne da ake buɗe al'aura ta hanyar da shari'a bata yadda ba. Don wannan wanka da ake na camfi da ake tanadan wannan ruwan zafi ɗin, ana zuwa ana wanka da ƙudurin cewa za a waraka daga wani ciwo, to Allah bai yarda da shi ba. Kuma a je a haɗu mutum biyu, mutum uku, ana buɗe al'aura, ya za ka zo kai kuma ka kabbar sallah a ciki? To amma a yanzu mutane suna fasar hammam ɗinmu na yanzu daban ɗaki, amma shine wannan asalin hammam, saboda mai istihmam, wanka da ruwan zafi. To irin waɗannan wurare da aka yi su a da, to ba za a yi sallah a cikinsu ba. In ma mun ɗauka ban ɗakinmu na yanzu ne na zamani da aka yi shi don a yi wanka ɗin, shi ma bai halatta a yi sallah a ciki ba. Saboda me?
Ana kwaɓe al'aura a ciki. Yaya wurin da ake tsiraici a ciki zaka zo kana sallah a wurin? Ba girmama Allah a ciki. Su bayan Allah na ƙwarai, ina gaya muku, su da kansu ma su kwaɓe tsiraicin kansu ma kunya suke ji. An sha faɗa a cikin salafus salih mala, akwai wanda baya wanka tsirara a cikin magabata da yawa. Wani ya ce tun da na miƙa hannuna muka yi mubaya na gaisa da manzon Allah, ban taɓa taɓa hannuna in sa hannuna na dama in taɓa al'aurata ba, ko susa ba na yi. Ya ce ai hannun ya yi daraja, zan sa hannu a cikin al'aura. Akwai wanda ko wanka za su yi sai dai su yi da tawul ko da gajeren wando, su yi ta watsa ruwa a jikinsu. Wani kuma zigidire yake zuwa yi. Wani yana jin kunyar Allah. Na'am, Allah shi halicce ka, amma yana jin kunya. Har Imamu Ahmad an faɗa a tarihinsa aka ce baya wanka tsirara. To ballanta mutum zai kwanta, wani wai wallahi ni bana iya bacci in ban yi zigidir ba, sai ya kwaɓe zigitar gaba ɗayansa, ya cire riga, ya cire wando, ya cire komai, zigidir fa haka zai zubo, ya kashe wuta ya kwanta ya ta birgima. Sai ka ce ɗan maciji. Ai da kunya ai. Sai ka ɗan lulluɓa, sai ka ɗan yafa wani abu a jikinka. Wani ya je ziyara wai wajen wani ɗan uwansa a cikin ƙasar Turawan nan. Suna ɗaki suna zaune a falo suna hira haka, sai ga abokinsu ya fito zai shiga wanka ban ɗaki. Kawai sai suka ga ya fito zikitar, ya rataye tawul yana riƙe da sabulunsa a hannu. Ba ya ce subhanallah, ya ce wani lafiya? Ya ce to me? Ya ce ku a Najeriya sai kun sa kayan za ku yi wanka? Ya ce a mu da sauran musuluncinmu. Ya ce a mu. Na ce ai ni na, ya ce ai ni na daɗe ban yi abadan. To me a ciki? Abinda naka ne kuma kai ma kana da shi, kowa ma yana da shi. To ai malam kakkai mamaki dan mutum yayi wannan. Mutanen da suke rayuwa a ƙasashen Turawa da wani hotel ɗin ma tsirara ake zuwa. Sharaɗin aje shi zigitir za ka yi da daddare. Ka je ka ci abinci, ka bi layi da maza da mata, ko riga ko wando babu. Ai kafircin kenan. Allah ya gyara mana. To ba a yin sallah a cikin nan. Wa atanil ibil, matsugunar raƙumi shine atanil ibil. Manzo Allah yayi hana ai sallah fi mabarikil ibili, inda ake ɗaure raƙuma. Wannan hadisi Imam Ahmad ne. Me yasa? Saboda wuri ne na shedan. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da hijira daga Makka zuwa Madina, sun tsaya a wani wuri sai suka makara za su yi sallah asuba. Bacci ya ɗauke su har da annabi. Yana farkawa suka ga rana ta yi, ya ce subhanallah, za a yi sallah a wurin? Annabi ya ce kar ku yi sallah a nan gurin, mu ban nan gurin, saboda nan wurin shedanu ne. Kenan kaga duk wurin da aka tabbatar wurin shedanu ne ba a sallah a wurin. Me yasa suka makara? Shedanu ne suka danne su. Har ma aka ce Bilal, lokacin da za a kwanta baccin, aka ce Bilal za ka kula mana ka tashe mu? Wannan shine kwanaki can da na yi muku tambaya a karatu, na ce akwai dalilin idan lokacin sallah ya kaje ka tashi mutum daga bacci? Kuka kasa bani ansa, na ce to ku je ku nemo, amma ba wanda ya nemo. Manzo Allah ya naɗa Bilal ya ce ikla lana alfajra, kula mana da keto alfijir, da zarar ka ga lokaci yayi to ka tashe mu, ka kira sallah. Meye amfanin kiran sallah? Ba tashin mutane ba ne? To akwai laifi dan ka je ka ce wani tashi tashi ka riki sallah lokaci yayi? Babu laifi. Da haka Bilal ya ce zai yi, ya zauna yana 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 tuntuni, shedan ya zo ya shafe shi, ya kwanta ya kama bacci, yayi ta bacci, duk kowa ya ta bacci. Kuma manzo Allah shi ya gamsu cewa Bilal zai tashe su. To ina, ai sai can rana suka tashi. Annabi ya ce to kar a yi sallah a nan guri, a bar nan. To me dalilin kada a yi sallah a maɗaurar raƙumi? Ko abbatuwa nan inda ake ɗaure raƙuma, ko a ƙauyen kun ana kiwon raƙuma, in dai ana ɗaure raƙuma suna kwana a gurin, haram ne a yi sallah a wurin. Kuna tare da ni? Wa maksub, da gurin ƙwace, al'ardul maksuba, duk inda wurin ƙwace ne to ba a yin sallah. Duk gurin da kuka san ƙwace aka yi aka ba wa mutane, ko wani mai ƙarfi ne ya yi ƙwace ya kori talakawa, ko wani mai mulki ne ya yi zalunci ya yi ƙwace, kuma har ya zo yanka muku wurin masallaci a wurin, ya gama ku da aiki.
Al-ardul maksuba, wurin da duk ƙwace aka yi ba a sallah a wurin, haramun ne. Kuma kenan kaga yana nuna mana haram ne yin kwacen kenan. Me yasa? Amfani ne da wurin wani ba da izininsa ba. Wasu malamai suka ce to kenan daga nan za mu ɗauki hukuncin duk wurin da ba a baka izini ba, ba mallakar ba ka ba, bai kamata ka je ka mai da shi masallaci kana sallah ba. Li'annahu isti'malun li haqqi shakhsin bi ghairi idnihi, saboda amfani ne da hakkin wani ba tare da izininsa ba. Kaga wannan yana nuna mana ba a tasarrufi da kayan wani sai da yaddarsa, sai da amincinsa. Wa aslihatiha, da kuma rufin, hatta duk wurin da aka yi ƙwace ba ma ƙasan ba, har rufin ma, daga nan har sama jannati. A ƙa'ida in ka mallaki nan ƙasa, to sama ma naka ne, saman sama ma naka ne, can saman ma naka ne. Da kana da iko ma zaka ce kada jirgi ya wuce ma sai an biya ka, amma saboda baka da iko masu ƙasar su kuma nan suke karɓan kuɗin. To ko saman wurin ƙwace haram ne, kamar yadda ba za a yi sallah a nan ƙasa ba, to sama ma shi ma duk hukuncin su ba a yin sallah a ci. Shine wa aslihatiha, jam'i ne na as-satah. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Wa tasihhu ilaiha, malai ya ce sallar ta halatta ana fuskantar wurin. Kamar yaya tasihhu ilaiha? Ya halatta ayi sallah ana fuskantar wurin da aka yi ƙwace. Kaga ba a wurin kuka yi sallah ba, amma dai gabar ɗinku wurin ƙwace ne. Wannan ba laifi ba ne dan an yi sallah ana fuskantar inda aka kwata. To sai abu na ƙarshe, wala tasihhu al-faridatu fil ka'bati wala fawqaha. To wannan shine abin da za mu fafata sati mai zuwa insha Allah, hukuncin yin sallah farilla a cikin Ka'aba. Wani ya zo bai yi sallah ba, kaga an ce a kalli Ka'aba ko ba ce aka kalle ta ba, to shi wannan sai ya zo cikin ta sai ya sallah. Me hukuncin sallar sa ta? To yanzu wannan wanda ya zo cikin ta ya kalle ta? Ko kuma wanda ya hau samanta, saman Ka'aba, sai ya sallah a saman Ka'aba, shin shi ma ya fuskance ta? To me kuma hukuncin sallah a jirgin sama? Shi kam ai a sama ma yake gaba ɗaya. Me hukunci? To shine abin da za mu tashi sati mai zuwa inda rai da lafiya. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.